Sharhin jaridun na wannan mako zai fara da jaridar Echo du Monde, wacce ta yi waiwaye a kan ayyukan rundunar mayaƙan Nijar da aka kafa a ranar 1 ga watan Utu na 1960 a ƙarƙashin doka mai lamba 6046, inda ta mamaye guraben da sojojin mulkin mallaka suka bari, wato barikokin soja da wuraren da a wancan lokaci ke matsayin fagen daga. Jaridar ta ce a tashin farko rundunar na kunshe da askarawa 818, cikinsu hafsoshi 6 da ƙananan hafsoshi 36 da kuratan soja 776. Kuma tun daga wancan lokaci kawo yau rundunar ta ci gaba da samun ci gaba ba ƙaƙƙautawa, wato yawan dakaru da ƙara gogewa a kan aiki tare da ƙarfafa horo da samar da kayan aiki. Lamarin da ya sa rundunar mayaƙan Nijar a yau ta yi fice har ma ta kai matsayin da take kai ɗauki sau tari a ƙetare, musamman a ƙasashen da sojojinsu suka gaza cire suhe a wuta. Jaridar Le Matinal ta bayyana cewa Bankin Duniya ya nuna rashin amincewa da wata kwangilar da aka bayar a ofishin ministan manyan ayyukan gine-gine ta hanyar wata wasiƙar da ya aike a ranar 25 ga watan Juye. Reshen Bankin Duniya a Nijar ya sanar da ministan cewa ya samu wasu munanan bayanai da ke barazanar soke wata kwangilar da ministan ya baiwa haɗin gwiwar kamfanonin Babati da Unasel. Jaridar ta ce ya ma aka yi kamfanin Unasel na Najeriya da ba shi da ƙwarewa a manyan ayyukan gine-gine ya yi nasarar yaudarar ofishin ministan manyan ayyukan gine-gine? Jaridar L'Autre Observateur na cewa ƙarin farashin man gazuwal mataki ne da bai dace ba da lokacin da ake ciki a yau a Nijar. Haka kawai ba shawara gwamnati ta ba da sanarwar ƙara dala 36 a kan kowane litir na gazuwal. Ƙungiyoyin ƙwadago da masu kare hakkin jama'a abin ya riske su. Jaridar ta ce hauhawar farashin man fetur a kasuwannin duniya wanda yaƙin Ukraine ya haddasa da hukumomi suka bayyana a matsayin hujjar ɗaukar wannan mataki, hujja ce da bata gamsar ba. Bai kamata ba Nijar da ke fitar da man fetur ɗinta a tilasta wa 'yan ƙasar sayan mai a farashin kasuwannin duniya. Jaridar L'Enquêteur na cewa an samu ministan cikin gida da laifin ba da kwangilar kashe mu raba, ko kuma irin wacce ake cewa daga kai sai ɗan kasuwa, marché par entente directe. Dama a fitowarta ta ranar 22 ga watan Nuwamban 2021, jaridar ta ruwaito wani labari akan wata kwangilar sayan motocin amfanin fadar shugaban ƙasa waɗanda darajarsu ta haura miliyar 1 da miliyan 369. Kamfanin Agrimex ko Niger ne ya samu wannan kwangila cikin tsarin daga kai sai ɗan kasuwa. Kafin haka a watan Juye na 2021 ma wannan kamfani ya samu kwangilar motocin Toyota Pickup 42 domin amfanin jami'an tsaro, wace darajarta ta haura miliyar 1 da miliyan 114 na sefa, yayin da a watan Abril na 2022 Agrimex ko Niger ya samu kwangilar motoci masu silke kimanin biyar na amfanin Garde Nationale a kan miliyan 395. Jaridar ta ce ko da yake wajibi ne a yi tanadin kayan aiki ga jami'an tsaro, to amma ya dace a ba da kwangila cikin tsarin daga kai sai ɗan kasuwa, entente directe. Kowa ya san cewa irin wannan tsari na daga kai sai ɗan kasuwa sabon salo ne na kashe mu raba. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa shugaban ƙasar Nijar na ci gaba da ƙarfafa matakan shimfiɗa kyakkyawan yanayin fahimta a tsakanin 'yan siyasa da inganta kwanciyar hankalin al'ummar ƙasa, kamar yadda ya sha alwashi tun a washe garin ɗarewarsa karagar mulki, domin hanya ce da za ta baiwa ƙasar nan damar tunkarar ɗumbin ƙalubalen da ke gabanta. Kuma a yanzu haka Muhammad Bazoum na ci gaba da yin irin wannan tayi, kamar yadda a ranar 5 ga watan nan na Ut ya gayyaci jagoran 'yan adawa, shugaban jam'iyyar Moden Lumana Tahiru Saidu a fadarsa don tantana halin da ƙasa ke ciki. Jaridar Le Canard en Furie na cewa Jagoran 'yan adawa ya kai ziyara a fadar shugaban ƙasa. Shin me ke ɓoye bayan wannan yunƙuri? Ta ƙara fitowa fili cewa halaye sun sha bamban a tsakanin Bazoum Mohamed da mutumin da ya gabace shi a kan kujerar shugabancin ƙasa, domin wannan ganawa da madugun 'yan adawa ta ranar 5 ga wata abu ne da ke nuna sauyin da ke tsakanin gwamnati mai ci da wacce ta shuɗe, inda Mahamadou Issoufou ya shafa shekaru 10 cif yana mulki ba tare da yin wata hoɓɓasar magance hatsaniyar siyasa ba. Jaridar ta ce kafin a samu cikakken bayani a game da ainihin mafarin wannan ganawa, 'yan Nijar da dama na ganin abin a matsayin wani babban ci gaba. Sai dai abin da ke ɗaukar hankalin jama'a shine yadda alamomi ke nunin tsohon shugaban ƙasa na katsalandan sosai cikin harkokin tafiyar da mulki, kuma a zahiri yin haka na haddasa tarnaƙi a tafiyar ƙasa a yau. Kuma su da kansu magoya bayan jam'iyyun ƙawancen da ke mulki, har ma da wasu ƙusoshin PNDS masu ra'ayin sauyi, na kallon Mahamadou Issoufou a matsayin wanda ke dabaibaye al'amura. Kuma ba shakka ganawar Bazoum da jagoran 'yan adawa na iya zame masa wani abin takaici. Jaridar La Roue de l'Histoire ta bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar ya karrama sakatare janar na ma'aikatar ministan bunƙasa ayyukan noma, Yahaya Garba, da lambar yabo ta Officier de l'Ordre National a yayin bikin ranar samun 'yancin kan Nijar ta 3 ga watan Ut. Yahaya Garba, wanda ya shafa lokaci mai tsawo yana bauta wa ƙasa, mutum ne da yake da jajircewa akan aiki ba wasa. A duk inda ya aiki ana yabawa da ƙwazonsa, saboda haka ya cancanci samun wannan lambar yabo da Muhammad Bazoum ya bashi. Jaridar ta ce a irin haka ne a kwanakin baya masarautar Age da ke jihar Maraɗi ta naɗa Dr. Yahaya Garba a matsayin ɗan maliki saboda yadda yake nuna halin dattako da kyautata wa jama'a. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.